Kana muke tinƙaho da ita? Wani irin buɗin kai muke jin daɗin cewa mun ruɗu da shi? Bayan mun riga mun sakankance, mun yarda cewa wannan gidan sunansa ƙarau, darul fana, komai daɗewa zai ƙare. Ba wai gida ne wanda za a dawo shi ne wannan gidan na duniya sunansa ƙarau, ma'ana an yi shi ya ƙare. Sai ka samu ɗan adam ɗin da ya samu kansa cikin damuwa da ruɗi da yaudaruwar kai da ya yi, yana nan yana ci gaba da jin nishaɗin cewa fa shi saurayi ne, yana cike da wasanni, yana cike da kai kawo, yana cike da hidimomin nema, ya shagaltar da kansa da wannan abun, ya rabu da abin da aka halice shi don shi. An halice ka don me? Don ya zamanto wannan gidan kasuwa ce wanda za ka zo ka rayu, ka ci riba, ka je lahira ka zauna ka ci riba. Mutum ya manta da wannan, ya yaudaru da yawan abin da ya tara na mallakar dukiya, yana ganin kamar an buɗa masa tsawon lokaci, ya shekara 60, ya shekara 70, ya shekara 80, kuma yana ganin akwai ragowar lokaci. Me yasa ɗan adam ɗin da yake da wannan tunanin ya yaudaru, ya nisanta har bai sani ba, duk sanda ya kwana ya tashi to ya ƙara kusa da inda za shi, shine lahira? Me yasa mutum ya manta? Ga mutuwa ta fito da farauta, ta fito da manya-manyan wato ainihin farautanta na hannu da na kafa, kuma ta fito da irin fiƙan nan da ake ce mata fiƙa mai tsini. Amma za ka samu duk da haka mutum bai iya ganewa cewa kullum yana ƙara kusantar ajali ba ne. Sai ka same shi gashi yana nan yana raye, amma abin da ake ce da shi ɗabi'arsa da yanda yake jin daɗi, ya san ya fara samun canji a jikinsa. Dukkanin wani abin da ya ci ya tanadi, yana ganin wani abin ya yi ƙanƙanta. Abin da ya zame masa wato ainihin kamar makari ko magani, shi ma wannan abin ya fara yin rauni. Haka za a ga mutum yana ta rayuwa cikin wannan shagaltuwa, bai sani ba sai a waye gari abin da yake iya da shekara 15 nan baya, idan an ce shi ma sai ya dariya, ya san yaudararsa aka yi. Sai waye gari ya fara samun cututtuka a jiki, idanunsa ya fara rauni, sai ya kasance kullum yau da lafiya, gobe ba lafiya, har lokacin da abin da ba makawa ɗin zai zo, shine mai tafiya zuwa ga wancan gidan na dawwama. Sai kuma da yana hangen suwaye ne ke kwance a gefe na, suwane ne suke jinya ta ne, suwane ne ya kamata in zan tafi in bar wasiya gare su. To mutum ya fara hankali kenan, yana ainihin wasiya ga ƙananan yara da yake jin tausayin zai mutu ya bari, ko kuwa manyan da yake ganin sun kamo hanyar hankali amma ba su kama hankalin bai kama su ba. To a wannan lokaci ne fa zuciya tana kai kawo, tana ainihin fusga, tana komawa, kuma ga mutuwar kullum tana ƙara kusantowa. Idan kana jin akwai wane masoyinka ne, babu abin da zai maka sai ɗayan abu biyu: ko dai ka ga hawaye a fuskarsa, ko ga alamun nadama. Fatansa ya ji an ce ka cika da kalmar shahada. Idan lokacin da abun fa ya tabbata ya zo, komai yan uwa, komai dangi, komai wadata, komai tarin karatu, komai tarin jama'a, komai tarin dukiya ba sa magance maka wannan ranar sai ta zo. Don haka wannan rana, yan uwa, tanadin da ya kamata mu yi mata shine mu tsaya wajen bayar da wajibi. Abin da aka ce wannan abin wajibi ne, mu ƙoƙari iyayenmu mu ba da wannan wajibi. Mu nisanci zuwa aikata abin da zai bayi zuwa ga nadama. Mu ƙaurace wa fajirci, mu ƙaurace wa alfasha, mu tsaya da yawan neman gafara, domin wanda muka raka jiya ba mu gan shi yau ba, wanda muka raka bara ba mu ga ya dawo mana ba. To abin da ya je ya samu a can, mu ma za mu je. Me ya maganin abin? Mu ci gaba da neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki, mu dinga yawan tilawa da karatun Alƙur'ani, domin Allah Maɗaukakin sarki zai kaddara ma karanta Munjiya, ana ce mata Suratul Mulki ko Suratul Maliki. Ita wannan anisatul kabari ce, tana ɗaukewa mutum zaman kabari, ta ɗebe masa kewa.
Idan ma ba za a karanta kuma daure ka dinga yawaita karanta Suratul Mulki, za ta kasance maka munjiya, za ta iya kasance maka anisa, abokiyar zama a kabari. Da haka yan uwa, irin wannan ran tana nan tafe, wanda ɗan adam shi ya san dole ne sai ta zo. Yan uwa, wannan rayuwar nan ta duniya ana ce mata a duniya. Malaman harshen Larabci suka ce in ka ji an ce a duniya, ɗayan biyu: ko dai lidinuwiha, kasancewarta gab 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 take, da wuri take karewa, ko kuwa minar da na'ati ce, wato cewa ba wani abin ɗauka na a zo a gani a wannan duniya. Ɗayan biyun nan, ko dai tana da gaggawa ta ƙare da wuri, ko a komai tsawon lokacin da aka samu cikin dana'a ake, cikin ƙasƙanci ake. Shi yasa ake ce mata duniya. Wata rana dole za ta zo ta ƙare, ta raba tsakanin jiki da ruhi wanda an daɗe ana haɗe, ta raba tsakanin ɗan adam da wanda yake jin yana son sa. Wataƙila a ɗauke shi a mai da shi gidan wahasha, shi kaɗai ƙwal, ba wanda ya isa ya raka ka ya taya ka kwana. Yini ma ba a yi bare kwana. Shi yasa kana cikin wahasha kai kaɗai, kana cikin wahala, kana cikin ƙwal. Wataƙila mutum zai bar gidajen da ya saba kwanciya a ciki, da irin katifar da ya saba juyawa a kanta, da irin fulan da yake saba juyawa in ya ji nan ya gumi ya juya can, da iya condition da yake karawa ya rage ya kashe ko ya kunna, da motar da yake hawa, da suturar da yake sa, da takalmin da yake sawa, da dukkanin abu da ya kasance kayan kwalliya. Ran nan ba abin da za a raka ka da shi wai dan naka ne, ba naka ba ne, na magadanka ne. In ka tara da alkhairi, su maka addu'a. Idan ka tara da sharri, ka amsa tambaya kai kadai, domin abin da ka bari magada sun ci zallar halak, ko da aka tara shi kuwa. Da haka yan uwa, mu yi wa kanmu dabara, mu yi wa kanmu tanadi, mu roƙi Allah dace. Wannan shine maganin irin wannan gida wanda ake masa kirari cewa gidan kunci. Ba wanda ake ƙara wa inci 5 a tsawonsa ko faɗinsa a cikin kabarinsa, babu. Bari a sai maka bulotu guda a ce wannan naka ne, babu. A wannan gidan na duniya kana cin haske, a ɗauke wuta ka gani, hankalinka sai ya tashi, kana laliban waya ka kunna, to can ba waya, duk wata ƙofa za a rufe ta. Kuma idan an ɗan kwanaki kaɗan, kar ka ce tsutsa ba za ta ci ka ba. Annabawa ne ko suke da wannan garantin, amma kai ne ba ka da garanti. Gida ne wanda yake gida na firgici, sai dai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar. Don haka mai jama'a saboda karatu, mai dukiya saboda wadata, mai mulki saboda ƙarfin mulki, mai siyasa saboda jama'a, ya zamanto ya yarda cewa wannan rayuwar ta yanzu ganganci, mai ƙoƙarin taimakawa waɗanda suke buƙatar taimako, mai ƙoƙarin agazawa da tallafa waɗanda suke buƙatar tallafi. Game da hukumomi, babu hikima cikin raba jama'a da ayyukan yi, babu hikima cikin ɗora abin da zai hana jama'a ayyukan yi, babu hikima cikin dukiyar tattalin arzikin ƙasa. An ce ka ciyar da shi, sai ka roƙe baka bashi ba, kuma sai ya tashi zai nema, kuma ka ce a kar ka nema, in ka nema ci abin da ka nema sai ka ban wani abu. Ya kamata mai hankali mai ƙoƙarin gane cewa duk sanda muka shagaltar da matasa da abin yi, to mun magance rabin matsalolin al'umma. Amma duk sanda muka raba matasa da ayyukan yi, to cikin matsalar da muke da ta, to mun ninka ta gida uku. Da haka mu zamanto masu hankali ba dabbobi ba. Mu daina hangen abin da idan mun yi tunanin lissafin in an karɓi kaza kaza wurin kowa nawa za mu samu. Kar kai wannan. Idan aka rasa wannan ne abin zai zama. Wannan shine hankali wanda ke hankalin ɗan adam, hankali mai wato ainihin hankali mai kyau, ba hankalin na dabbanci ba. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana hankali, hankali mai ƙwaya, ya raba mu da hankali, hankalin da babu ƙwaya a ciki. Allah, muna roƙon ka ba mu hankali, hankali mai nauyin hankali, ka raba mu da hankalin da ba shi da nauyi. Allah, ka ba mu hankali, hankali mai hangen nesa, mu gane cewa duniyar nan Yaudara ce da ƙarya ce, babu. Ina ne tabbas? Lahira. Ka samu aikin lahira, sannan ka ba mu daciya da karɓarka da kabulinka da ladanka da yardarka a ciki. Allah ka ba mu jagoranci na gari. Allah ka yi gafara ga magabatanmu. Wannan ƙasa ta mu, halin da ake ciki, duk mai hankali yana cikin damuwa, ya san ba future, babu mustaqbal. Allah mun roƙe ka, Allah kar ka bar mu haka kara zube, Allah ka zama gatan mu. Allah kar ka bar mu da kanmu daidai da kyautar da mu, Allah ba za mu yi, Allah ta'ala ka iya mana. Tarbiyyar da magabatan mu suke mana, Allah mun gode, Allah ka saka musu da alheri, Allah ya ba su gidan aljanna. Waɗanda suke raye, Allah ya ba mu albarkar rayuwa tare da su, da mu da zuriyar mu da iyalin mu, Allah ya ba mu rayuwa mai albarka, Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa. Akwai Halifa Malam Kabiru na Halifa shi Malam Salga, Allah ya mishi rasuwa jiya. Muna fata Allah ta'ala ya kai rahama zuwa gare shi, Allah na warkar masa, Allah ya ji kusakuransa, dukkanin abin da ke tsakaninsa da Allah, Allah ya yafe masa. Abin da ke tsakaninsa da bayin Allah, Allah ta'ala ya ɗauke masa. Yadda ta su ke kyau, Allah mu roƙe kuma Allah ta'ala ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu kyakkyawan cikawa. Akwai bayin Allah da ba za mu manta da su ba ko da yaushe. Kullum muna faɗa a wannan mimbari, a wannan masallaci, sun tsaya tsayin daka da yi wa jama'ar wannan masallaci hidima. Ko da bawan Allah wanda za mu ga ya sa fitila a nan baya, kuma da raguwar kwaikwaya sau da yawa yana kawowa, mai wani ƙaramin supermarket a nan tsallaken mu, muna fata Allah ta'ala ya saka mai da alheri. Akwai bawan Allah da yake kawo ruwa sadaka kyauta ba na sayarwa ba, Allah ta'ala ka shayar da shi alkausara. Dukkanin bukatun mu da su gaba ɗaya, Allah ta'ala ka biya mana. Masu neman addu'a wajen mu, Allah ya san su, ya san bukatun su, Allah ya biya musu.
Amin.
Ya sa musu albarka da alheri a ciki.
Amin.
Waɗanda muka alƙawarin yi wa addu'a su ma, Allah ta'ala ka san su, ka san bukatunsu, Allah ka biya musu, ka sa musu albarka da alheri a ciki.
Amin.
Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi.